Alhamdulillah, shi mai girma ministan lafiya Muhammad Ali Fati, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba mu dukkan haɗin kan da muke buƙata lokacin da ya je. Mu kuma mun zagaya da shi duk sito-sito da muke da magungunan da muka ajiye, wanda tsawon shekarar nan kowane magani kamar za ka samu guri ya fi wannan gurin girma, yana makare da magungunan da suka ragu daga wanda aka yi amfani da su bara. To awa 24 ba a kashe AC a wannan gurin don kada a sami matsalar zafi ta sa maganin ya lalace. To dukkan sito ɗin da muke da magungunan mun je ya gani, kuma ya ga wannan kwalin me a cikinsa, wannan kwalin me a cikinsa, gwargwadon hali, tun da gurin a cike yake ba za a ci kowane kwali, amma dai akwai kuma ainihin list na duk abin da ake da shi ya gani. Kuma ya yi mana alkawari zai yi bakin iya ƙoƙarinsa ya ga gwamnati ta taimaka da ƙarin magunguna wanda alhazanmu za su buƙata. Saboda akwai magungunan da wato mu ba za ka iya samun su kwata-kwata a Saudiya ba. Misali kamar magungunan malaria, su ba su da ita. Ba wani kemis da za ka je ka je da kuɗinka a baka maganin malaria. To ire-iren wannan cututtukan kaga za a yi tanadin wayannan, saboda akwai yiwuwar wani ya kamu da irin wannan zazzaɓin. To wannan zai sa abin nan. Sannan kamar abin da ya shafi ambulance, wanda akwai wanda ƙila Allah ya kiyaye wani zai iya kamuwa da ciwon da sai an ɗauke shi ambulance an kai shi asibiti. To kaga wannan ya kamata a ce Najeriya tana da su. Bawan Allah nan ya je ya gani, kuma ya ce in Allah ya yarda zai rubuta ya sanar da hukumomi, ya kamata a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka kafin wannan lokaci. Akwai wanda za a zo ana tura su akan wani kekuna na musamman saboda ainihin suna da buƙatar hakan sakamakon rashin lafiyar da ta same su. To duk irin waɗannan abubuwa babu wani abu wanda ba a yi tanadi a kansa ba. Gadajen da alhazai za su kwana, za su kwanta in ba su da lafiya, duk an tanadi irin wannan a asibitocin. To ba dai wani abu. To likitoci kuma, bawan Allah nan ya yi wata kalma ta bani sha'awa. Ya ce kun gani a matsayina na ministan lafiya, ko mutum ɗaya ban turo muku ba, saboda ba na son in turo wani ya riƙa ganin ministan lafiya ne ya turo ni, da haka ya zo ya ƙi yin aikin da ya kamata. Ya ce saboda haka nan kar ku yadda ku yi amfani da damar ku, ku ɗauki mutum kawai ku bashi ba bai cancanta ba, saboda kawai ya san ku.
Cancanta ba, na'am.
Kar ku yadda ku ɗauko mutumin da ko da yana da experience ɗin da ake buƙata ya zo ya ƙi yin aikin, takama da cewa ya san ku, ba za a hukunta shi ba. To ya yi mana abin da zai yi mana wannan wa'azi, gargaɗi, ya yi mana maganganu masu matuƙar tasiri. Ya ce kar ku yadda wani ya kawo muku wani wanda zai ƙi yin aiki ko bai da experience, bai da ma enough experience ɗin da ake buƙata akan wannan aikin, ko ya zo ya tafi ya kwance sa, a zo a taru asibiti ana jiransa ya ƙi fitowa dan kawai yana takamar ya san wani. In kuka yi haka nan ku taimaka alhazan nan ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.